Tak yau za mu yi live da ku don mu ji daga bakinku akan matsalolin da suke a damunku a wayoyinku ko kwamfutocinku, ko wata software da kake so ka sarrafa ta ba ka iya ba, ko kuma kana so ka iya sarrafa wata software da baka sani ba. To za ka iya mana magana a wannan live ɗin da muka yi, ko kuma a comment, ka yi mana comment a wannan bidiyon namu matsalar wayarka da abin da yake damunta. Kar ku manta kuna tare da Ɗan Gaske Technology a wannan live ɗin namu. Insha Allahu za mu muku bayani akan wani bidiyo da ake yawan kiran mu a wayar mu sakamakon wannan bidiyon yadda za ka saurari kiran wayar budurwarka. To iya sa na yi wannan bidiyon gaskiya saboda mutane da yawa ana kira na. To na so in yi live ɗin ma da rana, sakamakon lokacin azumi dole sai na ce bari in bar wannan live ɗin in yi shi da daddare. To sakamakon gaskiya a da mun yi wannan bidiyon, akwai wani quote da muke ka bayar a bidiyon saboda an fi kira na akan wannan bidiyon, da wani bidiyo kuma da na National ID card, sai kuma wani bidiyo da na nuna yadda za ka siyo cryptocurrency na Bitcoin. To wannan bidiyon guda uku na fi samun ƙalubale a game da su. A game da wannan bidiyon guda uku, da yadda za ka saurari kiran wayar budurwarka, da yadda za ka buɗe True Wallet taka ka sayan Bitcoin, da kuma yadda za ka buɗe National ID card da kanka ta wayarka. To wannan bidiyon sakamakon abin da ya sa na yi shi kenan saboda in warware wa mutane yadda abin yake. Akwai bidiyon da na yi bayan na yi wannan yadda za ka saurari kiran wayar budurwarka bara. To a bara na maimaita wani, kuma bana ma na maimaita wani. Da haka in kana bibiyar channel ɗinmu Ɗan Gaske Technology za ka ga wannan bidiyon namu. Ya za ka ga yadda muka nuna ma procedure guda biyu ce. Akwai wanda recording kira zai yi ma application ne, zai ma recording kira, za ka saurari yayin da budurwarka ta kira wani ko matarka ko ƙaninka ko wani wanda kake bibiya a waya ya ji ka, to za ka ji shi. Za ka ji application ɗin ya yi ma recording a cikin wayarka. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Amma wannan lambar da muka bayar gaskiya da tana yi. To amma ka san ita code ana iya amfani da code tsawon shekara ɗaya, biyu, uku an ga ya karɓu, kuma an ga misali code ɗin bai karɓu ba, kamfanin MTN ko kuma kamfanin wani layin za su iya rufe shi. Sannan kuma sai a bidiyo da na biyu da nake so in muku bayani a kansa shine yadda za ka buɗe True Wallet. To gaskiya yadda za ka buɗe True Wallet mun yi, na yi, mun, na buɗe wannan, na yi wannan bidiyon sakamakon akwai wani application da ban yi aiki da shi ba. Mutane da yawa suna ta kira na, ya za a yi, ya za a yi, wasu comment wasu. To don Allah masoya, duk wanda ya mana magana ya ga a bidiyo man reply ba, a mana uzuri saboda shi ɗan adam ajizi ne. To amma Allah da zan ƙara maimaita wannan bidiyon guda uku a cikin azumin nan. In ma ban yi cikin azumi ba zan yi bayan sallah in Allah ya yarda. Yadda za ka saurari kiran budurwarka shi dai zan yi ƙoƙari in yi muku ta hanya guda uku. Zan fitar da bidiyo guda uku da izinin Allah. Kuma kowanne yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da amfani a game da wanda yake bibiyar wani akan waya. Sannan kuma bayan sallah in Allah ya kai mu, saboda wannan bidiyon guda uku gaskiya in dai ka iya amfani da su za ka ji daɗi sosai a game da yadda kake sarrafa wayarka. Alhamdulillah, ni naku Shamsu Isa, ya sa na ɗan yi live a ƙasan wannan bidiyon namu ya kamata kai mana comment sannan kuma kai mana wannan ɗinsa.